Wanda ya rayu cikinta, wanda ya santa ya rayu ciki, shi zai ba da labarin cikinta, kuma shi ne ya san ya ake karɓar ƙaddararta. Wayo duniya, wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce, ka yi fatan dama kai ne shi. Wani lokacin bala'i ke sa ka kira wanda bai san kana yi ba. Shi ma da zai samu damar kiranka, da shi ma sai ya yi. Masifar duniya ita ce abin da ya same ka wanda ba ka da.
Wannan lafiya kuwa? Mima, Mima! Kai, ba zan biyar yarinyar nan ba. Duk yadda akwai matsala. Ba maki uwarta ce ta turo ta, akwai matsalar abinci. Ni kuma nan ban da ko kobo. Wallahi ba zan bi ta ba. A kurum. Arziki. Duk wanda nawa ne. Sarki jin Kai. Jummai. Sarki Jummai.
Shi dai Malam Buba tashi ta riga ta ƙare. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya gafarta mishi.
Amma Jummai, kin san shawarar da nake so in baki? Ina ganin tunda an riga an yi sadakan bakwai, bai kamata a ce kun ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Kin gani? Kamata ya a ce ina gonan nan tukunna na malam da aka taya, ku sayar ma wannan alhajin da shi. Wannan gidan ma ku sa shi a kasuwa ku sayar. Sai ku tashi daga cikin unguwar nan ku koma GRA, unguwar masu kuɗi. Ku fita daga cikin wannan kuncin da ɓacin rai da talaucin. Ke ma ki zama mutum, ki goge ki fito gari. Gaba ɗaya sai rayuwarku ta canza.
Duk abin da kika ce, ni kin san mai bin shawaran ki. Amma wa za mu sa a gaba ya zo ya sayi wannan gidan, sannan wa zai kama mana gida a birni?
Ina shi alhajin da ya ce zai sayi wannan gonar? Ku sayar masa da gonar. Wannan gidan ma in zai siya, ya siya. Ku haɗa kuɗinku gaba ɗaya ku tashi daga cikin unguwar nan, unguwar talakawa, gajaliyar unguwa irin wannan. Ku koma unguwar 'yan gayu. Sai ku canja rayuwa, sabuwar rayuwa za ku sake. Ku fita daga wannan wahala, ku manta wata damuwa da ɓacin rai da kuka taɓa yi a rayuwar duniya. Wato, ana sadaka 40 ya kamata a sai da shi.
Gaskiya anti, mun ji daɗin irin gudunmuwar da kika ba mu da kuma taimakonmu da kika yi. Yanzu ki duba ki ga yadda kika ba da gudunmawa wajen ci gaban rayuwarmu. Ki duba ki ga irin wannan katafaren gida da muke ciki. Ai ba abin da za mu ce miki sai dai godiya. Gaskiya anti mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari in je sama in bar ku ko da abin da za ku tattauna.
Yaro kenan.
To ke kin ji, yarki ma kenan ta fara tsinta kanta a wata sabuwar duniyar. Ki duba ki ga yadda take murna. To tukunna sai lokacin da alhazawa suka fara cika gidan nan suka zo neman aurenta, lokacin za ta ji ainihin daɗin da ya kamata ta ji.
Allah. Ta Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
A'a, su Salisu manya. Ai na yi tunanin da Larai tana maka kwatance ba za ka gane gidan ba.
A haba da Allah.
Allah.
Ai a garin nan ba inda ban sani ba. Tana fara jawaban nan kawai na ɗauki setin area da kuke kuma gani.
Ka ce kai ko ina ka sani a cikin birni.
Ba inda ban sani ba nan, ni kin gani nan ba inda ban sani ba.
A'a.
Wallahi.
To ya gida?
Wallahi lafiya lau, ya jin daɗi.
Ya komai lafiya lau.
Alhamdulillah, ga muna rayuwa yanda ake yi.
To yanzu Salisu, abin da nake so da kai. Tunda Allah ya yi mun dawo cikin birni, mu ma yanzu mun zama 'yan gayu. Ya kamata ka turo iyayenka a yi magana auren mu.
Me kika ce?
A yi magana auren mu mana Salisu.
Ban taɓa sanin ma baki da hankali ba ma sai yanzu. Ashe ke ƙaramar yarinya ce? Baki da zurfin tunani, baki hango abin da nake hangowa? To ni me zaki da ni? Waye ni?
Salisu, ban gane me kake so ka ce mun ba fa. Kana nufin ka ce ba magana auren tamu da ni da kai?
Ha, ke kalar manya ce ba irin mu ya ku bayi ba. Ai babban yarinya ce ke. Baki taɓa hankarewa ba? Ai ke sai gwamnoni ko minista ko kuma a ce wani kasur gomin attajiri.
Allah Salisu.
Ke bari in gaya miki, mu ki ƙyale mu a yanda muke yan birni. Tunda mun yarda ni da ke dai muna son juna, to mu tafi a haka, mu ci gaba da sharholiyanmu da rayuwarmu. Sannan a hankali wani zai faɗo mai nauyi, kina kamawa ki kankame a jikinsa, za mu rinka tatsa muna samun har abin da za mu yi aure kuma muna holewanmu.
To ai ni Salisu, da can a baya haukan banza na kawai nake yi.
Har yanzu ma haukan kike yi.
Sai yanzu na gano cewa kai ne cikakken masoyina na hakika.
Yanzu ma haukan kike, shi yasa nake so in tabbatar miki. Ai ki bi sannu a hankali, mu zaɓi wanda muka samu ki shige daga ciki a ci gaba da ɗora rayuwa kawai.
To shikenan, yadda ka tsara haka za a yi, duk abin da ka ce shikenan.
To yanzu na ji zance. Zan zagaya zuwa gobe zan dawo.
To Allah ya To shikenan.
Sai a ɗora zance. A gada gida. Bye bye. Mimi mimi.
Salisu, Salisu.
Baran hau a caɓa na zo, ya zan yi?
Na gamsu da shawarar da malamin ki ya baki. Wani hanzari ba gudu ba. Ina za mu samu wa'annan attajiran da yake magana?
Ni kaina abun da yake ta damuna kenan Umma. Tunanina ina za mu je mu samu wa'annan attajirai da Salisu ya faɗa mu. Amma kin san wani abu Umma? Ni na yadda da kyawun da Allah ya bani. Ina ji a jikina zan aure hamshakin mai kuɗi.
Ai abin da nake hango miki kenan, sama nake kallo.
To amma ba wannan ba. Kafin nan mu fara business da kuɗaɗen da suke hannunmu mana.
Yarinyar nan wani irin business za mu yi? Wanne daga ciki? Ni da nake hango miki yau ki ɗauko min shahararren ɗan kasuwa wanda za mu sakata mu wala, ko ɗan siyasa babba wanda zai saka mana aljihu mu samu mu shakata duk inda muke so mu je mu je. Kina mun maganar sana'a, sana'a me?
Allah Umma? Kuma fa haka zancen ki yake. To shikenan. Allah da ya taimake mu.
An jima dai kaɗan ko gobe za mu shirya za mu ɗan fita.
Gara mu fitan nan Umma, wallahi ni ma zaman nan ya ishe ni. Ya ishe ni zaman nan, gara mu zagaya ko na samu wanda zai zo ya faka ya ce yana so.
Wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce